Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wadda a yau za mu tattauna wani muhimmin mafarki wadda ke da matuƙar muhimmanci a san shi kuma a ƙaru da shi, wato mafarkin wanka. Idan mai sauraro na son sanin ma'anar wannan mafarki da yadda zai iya shafar rayuwanka, to sai ka kasance tare da ni cikin wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa don samun ilimi kan wannan mafarki da wanka. Amma kuma kar a manta, sai a danna mana subscribe don sanar da ku a yayin da muka ɗaura sabon fassara da sirruka na musamman a wannan channel mai albarka. Don haka, idan aka samu mafarki a lokutan da ya dace a samu mafarki, kasancewar wasu lokutan mafarki ba sa iya zama gaskiya, wasu lokutan kuma sukan zama gaskiya, musamman idan mutum ya kwanta da tunane-tunane ko tsoron wasu abubuwa a cikin zuciyarsa, wannan na iya haifar da wasu mafarkan da ba lallai ne su zama gaskiya ba. Mafarkin wanka na da ma'anoni da dama. A wasu lokutan wannan mafarki na iya zama alamar tsarkakewa datti, wato samun gafaran zunubai ko buɗe sabon shafi na rayuwa ga mai mafarki. Idan ka gani ka yi wanka a mafarki, wannan na iya nufin za ka samu canji a rayuwa. Haka kuma yana iya nuna samun tsarkake gaɓɓai ko zuciya ko yanke wasu abubuwa da suka hana ka ci gaba a rayuwanka. Mafarkin wanka na nufin za ka samu yayewar wata baƙin ciki na rayuwa ko daga zunubai. Har ila yau yana iya zama alamar samun sauyi ko kuma samun wata wadata bayan rashi. Wato a wasu lokutan mutum ya kasance yana fama da matsaloli na rayuwa, sai ya ga ya yi mafarki yana wanka, to zai samu yayewar wannan baƙin ciki ko talauci da ke damunsa. Mutum ya yi mafarki yana cuɗanya jikinsa soso da sabulu, mafarkin na iya nuna cewa za ka shiga wani sabon yanayi na rayuwa. Wannan na iya zama sabuwar dama ko canji a rayuwar mai mafarki. Idan mutum ya yi mafarki yana wanka, to sai ka tuna cewa wannan na iya kasancewa alamar samun sabon sauyi zai zo maka nan ba da jimawa ba. Don haka ‘yan uwa, idan kuka samu wannan bidiyo mai amfani, kada a manta a yi subscribing da kuma danna liking. Har ila yau za ku iya yin tambayoyinku, za ku iya yin tambaya dangane da wasu mafarkai ko kuma game da wannan mafarki a ƙarƙashin wannan bidiyo. Mun gode.